Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Lahadi ce, dimanche 12 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na tara, Septambar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan zama na wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine da tawagarsa suka yi a jiya, samedi 14 ga wata na tara, domin yin bayanunuka akan tallafi wanda za a bayar ga mutanen da suka samu ambaliya ta ruwa, kuma da takardu waɗanda za a iya ƙididdige adadin mutanen da wannan hatsari ya samu. To kun ji adadin abubuwan da suka faru kuma adadin abin da anka samu. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da alkhairi waɗanda suka cika a cikin wannan ambaliya, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Mu ko da muka sauraya, Allah ya cika mana da imani, ya karɓi rayukanmu muna musulmi. Da wannan nasiha nake so da wannan dama in yi wa nasiha ta musamman zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan Nijar, waɗanda suke kishin ƙasar Nijar da al'ummar da ke cikin Nijar. Wannan gudunmawa da ake bayarwa ga bayan Allah waɗanda suka yi ambaliyar ruwa, kada a tsayar da ita ga gwamnati kawai. Domin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP tana ta matuƙar ƙoƙari wajen ganin ta kawo tallafi ga waɗannan bayan Allah, da aika minista ta ambaliya da tausayin al'umma dukkan yankin da aka ce wannan ambaliya ta abku. To kuma al'umman musulmi waɗanda suke da hannu da shuni, waɗanda suke da ƙarhi a cikin rayuwarsu, kuna iya taimakawa ‘yan uwanku, danginku, ‘yan uwanku na jini, ‘yan uwanku na musulunci, ‘yan uwanku na gari da gudunmawar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da. Domin da yawa daga cikin mutane suna ɗaukar kamar in ka ɗauki abinka ka bayar, kamar ka bayar da shi ne ga banza, ba za ka taɓa samun sakamako ba. Alhali a cikin abubuwan da aka karanta a tarihi na ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, taimaka ma bayan Allah, yin sadaka, yin alkhairi, abubuwa da yawa yake janyowa a cikin rayuwar ɗan adam da dukiyarsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, Suratu Hud, aya na 123, "Innal hasanati yuzhibna sayyi'a." Lalle ne kyawawa ayyuka suna tafiyar da mummuna. Duk yanda aka same ka kana wasu lalakon abubuwa, amma idan kana kyawawa, kana yin alkhairi, kana yin sadaka, kana taimaka ma bayan Allah, da wannan kyawawan ayyuka da kake yi, sai Allah ya shahe maka mummuna. Ashe kaga sadaka alkhairi ce ga rayuwar ɗan adam. Can ma a cikin Sunan Tirmidhi hadisi na 1987 ko Musnadul Imam Ahmad hadisi na 21392, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ittaqillaha haythu ma kunta," ka ji tsoron Allah duk inda kake. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Kuma wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bibiyar da kyawawa ayyuka ga mummuna sai su shahe mummuna. Kenan kakka zamna ko da wani lokaci lalako ayyuka kake yi, baka alkhairi. Yin alkhairi, yin sadaka yana gusar da munana abubuwan da suke biyowa gare ka. Kuma wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka cuɗayi mutane da kyaukyawar ɗabi'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Inna sadaqata tutfi'u ghadabar rabb." Lalle ne yin sadaka, yin alkhairi yana gusar da hushin Ubangiji daga bawa. Wa tadfa'u mitatul su'i, kuma yana tunkuɗe lalan mutuwa, ai tajannabahu mautul faj'a. Yin sadaka yana kare ka daga mutuwa kai tsaye baka shirya ba. Awil mautu ala su'il khatima, ko kuma mutuwa ba kyaukyawan yanayi ba, ma'ana babu ka cikin kyaukyawan yanayi sai Allah ya karɓi rayuwarka. To sadaka tana kiyaye bawa daga irin waɗannan abubuwa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "As-sadaqatu tarfa'ul bala." Lalle ne wato sadaka tana tunkuɗewa bala'i daga ɗan adam.
Bisadaqatu yanalu al-insanu rida Allah azza wa jalla. Lalle ne da yin sadaka bawa yake samu yarda Allah mai girma da buwaya. Ashe kaga wannan duka yana ta karantar mu muhimmancin sadaka gare mu. As-sadaqatu tadkhulu al-insana aljannata wa taqihi min azabun nar. Lalle ne yin sadaka ka taimaka ma dan uwarka, musamman ma ya shiga a cikin wani hali, to yana gusa, yana shigar da kai aljanna kuma yana kare ka daga azabar wuta. As-sadaqatu tadfa'ul amrad anil abd. Lalle ne sadaka tana tunkuɗewa rashin lahiya daga bawa, wa tashfi al-maradi, tana warkar da marasa lafiya. Haisu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: dawau mardakum bis sadaqa, ku maganci marasa lafiyan ku da sadaka. Ko da ubanka ko uwarka ko ɗan ɗanka abai da lahiya, ka dinga yin alkhairi, kana sadaka da niyya Allah ya ba ubanka lahiya, yana samun lahiya. Kuma ita kanta sadaka, alkhairi nan da kuke yi ga ƴan uku yana tunkuɗe muku bala'i na rashin lahiya. As-sadaqatu shifa'an lil qulub. Lalle ne ita sadaka, yin alkhairi ga ɗan uwarka musulmi wanda ya shiga cikin wani hali, yana warkar da ciwon zuciya. Wa dawa'an liqaswatil qalbi, kuma magani ne ga bushewar zuciya. Wa taj'alul qalbu muli'an birrahatan nafsiyya. Wa taj'alul qalbu muli'an birrahatan nafsiyya, tana sanya wa zuciya ta cika da hutu na rayuwa. Zaka iske ko da wani lokaci kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ana gani wa tumanina, kuma da natsuwa. Saboda haka ku riƙa yin alkhairi, ku riƙa yin sadaka, musamman ma cikin wannan hali da muke, a taimaka ma ƴan uwa musulmi. As-sadaqatu tutahhirul mal wato min as-sayyi'ati. Lalle ne ita sadaka, yin alkhairi ga ɗan uwarka wanda ya shiga cikin wani hali, yana tsarkakewa dukiyarka daga mummuna abu, ba zai same ta ba. Ashe kaga akwai nassoshi na hadisai, akwai nassoshi na ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke kwaɗaitar da mu game da yin alkhairi, musamman ma sadaka. Saboda haka nake kira ga kaina, ga ƴan uwa musulmi na faɗin Nijar gaba ɗaya da dukkan inda wannan ambaliya ta ruwa ta samu Nijar, Najeriya, ku yi ƙoƙarin taimakawa ƴan uwanku musulmi da abin da kuka hi ƙarhi. Wallahi alkhairin nan shine ya bambantar da mutane. Wani zaka iske ko da wani lokaci yana cikin ruhin asiri da kwanciyar hankali. Saboda mi? Saboda yin sadaka, yin alkhairi. Zaka iske ka hi shi dukiya, amma ya hi ka kwanciyar hankali, ya hi ka cin abu mai kyau, ya hi ka kaza, ya hi ka kaza. Saboda mi? Saboda yin sadaka. Ku yawaita yin sadaka, ku yawaita yin alkhairi. Allah ya ɗaga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP da wannan ƙoƙari da suke yi ga bayan Allah waɗanda suka samu ambaliyar ruwa. Allah ya saka wa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da alkhairi, da ainihin mambobin majalisar ceton ƙasa gaba ɗaya, da ainihin ministrori gaba ɗaya, da gubernar gubernar na jihohi guda takwas, da AD AD na jihohi guda takwas, da préfet préfet na jihohi guda takwas, da sarakin gargajiya na jihohi guda takwas gaba ɗaya da suke kawo gudunma ga al'umman musulmi waɗanda suka haɗu da ambaliya ta ruwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya kare ƙasar Nijar daga sharri da bala'i da musiba da dukkan abubuwan da suke cutar da rayuwar ɗan Adam. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum jama'a ta cikin CNSP. Ubangiji Allah, mune muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya ba ku ƙoshin lahiya. Da fatan dai kowa da kowa cikin kuna cikin ƙoshin lahiya. Kuma Tchiani, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri, Allah ƙara ƙara mai ƙarfin jagoranci. Na ji daɗi, na ji daɗi da ya ce ma Amurka kyautar da sun kai bai so su san dai Nijar ita Allah a riƙe da ita, ita a riƙe da kanta. Su suna ga ci ga Nijar, suna sun ka ci ga Nijar, amma ba Nijar ga ci gare su ba. Kuma gari ya waye, su ya ta yi komi ajiyar da an kai an ganta ga hili. Mun gode ma Tchiani, Allah saka mai da alheri, Allah saka mai da alheri, Allah ƙara mai ƙarin gwiwa. Kuma ku kai min wanga gaisuwa ga Malam Hassan. Malam Hassan, wannan mai gida namu, shugaba namu mai albarka Hassan, ka ƙara gaida mana shi, ka gaida mana shi, ka ƙara jinjina mana shi. Allah ƙara kare mana shi, Allah sanya ya cikin ƙoshin lahiya, Allah sanya ya cikin ƙoshin lahiya. Abin duk ya tunkara na alheri Allah kama mai. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, daren Lahadi kenan, 11 1 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, samedi 14 ga wata na tara, September, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ɗan uwa musulmi mai albarka, wannan saƙo naka ya zo inda ya dace, kuma muna fatar insha Allahu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zai ji wannan addu'a taka. Saboda haka Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya karɓi addu'a. Wannan shine ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasarsa, domin yana daga cikin adalci na rayuwa, lokacin da duk ka fahimci cewa ana kyautata maka, ana jagorantar ka bisa ga turba madaidaiciya, ana jagorantar ka bisa ga tsari wanda ya dace da rayuwar talaka, to abin da an naka shine kai godiya ga Allah, kuma ka yi addu'a ga wannan jagora wanda yake jagorantar ka, Allah ya tabbatar da shi akan wannan jagoranci, kuma Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da ake wannan jagoranci. Saboda haka, daga alamar kyakkyawan shugaba shine addu'o'in talakawa. Duk ini na Allah, wato muna jin addu'o'i na talakawa da suke yi a cikin kunnuwanmu muke ji zuwa ga wannan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi talakawa suna baya gare sa 100 bisa 100, kuma suna masa addu'a, suna masa fatan alkhairi. Abin da muke da buƙata gare ku shine a ci gaba da addu'a. Insha Allahu, duk abubuwan da kuke gani a cikin wannan jagoranci, wallahi kaɗan ne daga cikin gururukan da waɗannan bayan Allah suke da su game da ƙasar Nijar. Suna da kyaukyawan gururuka wanda suna so su mai da ƙasar Nijar ta kasance abin yabo a cikin duniya, a tabbatar da jagoranci na gari ya samu ga al'ummar Nijar, kuma a bambanta ɗan duma da kabewa, a bambanta jagorancin adillai da jagorancin waɗanda ba adillai ba, a bambanta jagorancin sozawa da jagorancin 'yan siyasa. Wannan sai an kafa wannan tarihi a ƙasar Nijar, insha Allah. Saboda haka ku ci gaba da addu'o'i na alkhairi, Allah ya taimaki waɗannan bayan Allah akan abin da suke da guri na alkhairi ga ƙasar Nijar. Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya taimake su, kuma Allah ya kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke haushi a nan da can. Sa'annan kuma a ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka da abinci mai albarka a ƙasarmu ta Nijar. Ba mu da wata ƙasa wadda ta fi ƙasar Nijar. Wallahi wannan goyon baya talakawa sun yi shi ne lillahi fillahi. Kuma da yawa an wayi gari lokacin da ba su fahimci wannan tahiya ba, suke zagin mutane, suke faɗin lalakkun magunguna. Amma yanzu ga suna suka dawo suna sucen, suna godiya ga Allah, saboda suna da yaƙini da cewa waɗannan bayan Allah sun zo ne don gyaran ƙasar Nijar. Domin ga abubuwa na waɗannan bayan Allah na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da suke yi, waɗanda babu wani a baya gare su wanda ya kafa wannan tarihi. Saboda haka muna gode ma Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana su. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, talakawa suna baya gare ka 100 bisa 100, mu ne shaida, kuma suna yin addu'o'i, ba su san inda za su faɗi wa'annan magunguna ba illa su faɗi gare mu, mu mu jiya. In mun jiya, mu za mu isar da wannan saƙo. To talakawa suna baya gare ka, talaka na maka addu'a, talaka na maka fata alkhairi. Allah ya taimake ku, Allah ya tsare ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora muku na jagorancin ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar, Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da rahamarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Turawa da kuke gani da Amerikawa, wallahi su suke ci ƙasa ga Nijar. Dukka juyin mulkin da an kai, in kuna tunani, babu wani juyin mulkin da ya ɗauki hankalin Turawa mulkin mallaka kamar juyin ƙasar Nijar. Wannan juyin mulki na Nijar shi ya ɗauki hankalinsu, saboda a cikin Nijar suke samu suna cin karensu babu babbaka, suna yi wadda suke so da dukiyar talakawa, suna yi wadda suke so a ƙasar Nijar. Sai Allah ya kawo 'yan nan zaratan mazaje jarumai Suka yi tsaitsayin daka, suka ba da rayukansu, suka ceto ƙasar Nijar daga makirci wa'annan Turawa. Kai, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka saka musu da alheri. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka saka musu da alheri. Allah ka taimake su yadda suka taimaki al'ummar Nijar, suka ceci ƙasar Nijar, Allah ka ceci rayukansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.